Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya domin kawo maka sahihan labarai ba na shafcin gizo ba kuma daga faɗin duniya. Kamar dai yadda muke kawo muku rahoto dangane da turka-turka wato da take takaddama tsakanin gwamnatin sojoji da hukumomi daban-daban a faɗin duniya. Kama daga wato ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma har ila yau kuma ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU. A baya dai mun kawo muku rahotanni, musamman na kwana-kwanan nan shine ficewar rukunin farko na sojojin Faransa daga cikin 1,500 waɗanda aka fara jigilar kwashe su daga Jamhuriyar Nijar. A baya dai wato gwamnatin Nijar ta sojoji ta buƙaci wato sojojin mulki ko kuma sojojin Faransa su 1,500 su fice daga ƙasar, bayan da jakada Sylvain Itte ya fice daga ƙasar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin sojojin Nijar ta ba wa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wato sa'o'i 72 ta bar ƙasar, ta fice daga ƙasar. Har ila yau kuma idan muka leƙa wato ƙasar Mali, za ku ji mu da cewa shugaban mulkin sojin Mali ya tattauna da Putin kan alaƙa da Rasha. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin sojin Nijar ta ba wa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar wato sa'o'i 72 ta bar ƙasar. Hukumomi na mulkin sojin Nijar sun bai wa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar wa'adin kwanaki 3 ta fice daga ƙasar. A wata wasiƙa da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta aika wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka sanar masa da matakin baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, wato Madam Lucy Aubin, wa'adin sa'o'i 72, wato kwanaki 3, ta tattara kayanta ta bar ƙasar. Hukumomin Nijar wato sun ce sun ɗauki wannan matakin ne a matsayin martani ga abin da suka kira zagon ƙasa da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi bisa tunzura ƙasar Faransa ta hanyar haramtawa jami'an Nijar shiga zauren taruka na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da yake tsokaci a kan wannan batu, Alhaji Sani Gambo, masanin harkokin diflomasiyya a Nijar, ya ce Nijar ba ta da zaɓi illa ɗaukar irin wannan matakai. Ko da yake Gambo ya ƙara da cewa matakin zai shafi Jamhuriyar Nijar sosai, duba da yadda ake maida ta wato saniyar ware, wato duba da yadda ake maida ita saniyar ware tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. Wannan sabon takun saƙar da aka shiga tsakanin Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Amurka ta janye tallafin da take baiwa Nijar na biliyoyin dalar Amurka a fannin tattalin arziki da tsaro, da kuma dakatar da horas da sojojin Nijar a fannin yaƙi da ta'addanci. A halin da ake ciki, ƙasashen duniya na ci gaba da mai da ƙasar Nijar saniyar ware, duba da yadda aka hana tawagar Nijar shiga babban taron Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya da ke gudana yanzu haka a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco. Sannan kuma idan muka dangana wato ƙasar Mali, za ku ji mana cewa shugaban mulkin sojin Mali ya tattauna da Putin kan alaƙa da Rasha. Shugaban mulkin sojin Mali, Kanar Assimi Goita, ya tattauna da wayar tarho ko kuma ya tattauna ta wayar tarho da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kan batun haɗin gwiwar tattalin arziki da tsaro tsakanin ƙasashen biyu. A wata tattaunawa ta wayar tarho, na yi magana da shugaba Putin game da haɗin gwiwar mu a fannin tattalin arziki da tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci. Na kuma nuna godiyata ga dukkan goyon bayan da Rasha ke baiwa Mali, in ji Kanar Assimi Goita na Mali a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X, wanda yake wato shafin Twitter a baya. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar, Ta kafar sada zumunta ta Telegram ta ce shugabannin biyu sun sake jaddada aniyarsu na ƙara inganta hulɗar kasuwanci da tattalin arziki da haɗin gwiwa don samar da tsaro da yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Mali ta nuna daɗinta, wato ƙasar Mali ta nuna jin daɗinta ga taimako daban-daban da Rasha ke bata. Wannan ita ce tattaunawa ta wayar tarho karo na uku tsakanin shugabannin biyu cikin watanni. Kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner na taka rawar gani a yankin da sojojin Mali ke yi da tsoffin 'yan tawayen Abizinawa a garin Kidal, ciki har da ƙwace garin Anefis mai matuƙar mahimmanci a ranar 6 ga watan Oktoba, bayan da aka kwashe kwanaki ana gwabza tsakanin faɗa ko kuma bayan da aka kwashe kwanaki ana gwabza ƙazamin faɗa da sojojin ƙasar wato Mali. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section na wannan rahoton da muka kawo maka, tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin tashar nan na labarai da muke kawo muku a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma.